Bari nuna muku yadda ake fara samun kuɗi a WhatsApp. Kamar yadda aka sani, na san kuna cin karo da tallace-tallace na yadda ake samun kuɗi a WhatsApp. Wasu da dama daga cikin kuma na san suna yin irin waɗannan hanyoyin, wato hanyoyin da ake samun kuɗi a WhatsApp. To yau a cikin wannan bidiyon insha Allahu zan koyar da ku yadda kuma za ku na iya samun kuɗi da WhatsApp ɗinku. Da haka a tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za a yi. Wato akwai kamfanuwa daban-daban da suke fitowa wanda suke wato ba da dama mutum ya yi linkin na WhatsApp ɗinsa da su ta yadda za su dinga tallata abubuwansu. Wanda wannan linkin da ka yi, to kuma za ka na samun wani kaso a cikin wato na wannan linkin ɗin da ka yi. Haka zalika kuma idan ka yi inviting na mutane, nan ma za ka na samun wani kaso wanda idan ya taru shi ne ake iya withdraw ɗinsa. Wanda idan ba ku manta ba, a can kwanaki a baya da ina kawo muku bidiyo akan yadda ake samun kuɗi a WhatsApp ta irin wannan hanyoyi. Sai dai kuma kasancewar yadda suna yawan bani na lambobin mutane shi yasa hakan na daina. To amma yanzu ina samun tambayoyi daga wuraren ku cewa ya kamata na fara bidiyo akan yadda ake samun kuɗi a WhatsApp domin kuna da sha'awa. To a yau a cikin wannan bidiyo gashi zan nuna muku. Sai dai kuma wani abin da ya kamata ku sani shine in dai kana so ka yi irin wannan abubuwan, to ya kasance kana da WhatsApp da ba wanda kake amfani da shi ba. Ka samu wata number ka buɗe WhatsApp ɗin da shi, sai kana irin waɗannan abubuwan da shi. Saboda in dai za ka yi da shi, to tabbas za su yi banning, ko da ba yanzu ba, ko da wasu suna da sauƙin banning, wasu ko ba su. Wasu da zarar ka fara kwana ɗaya biyu sai su yi banning ɗinsa. Wasu kuma yana ɗaukar lokaci kafin su yi banning ɗin. To wannan dai wanda zan kawo muku yanzu ba sa banning sosai, amma duk da haka ka yi amfani da normal, wato ka yi amfani da wata number sai ka buɗe WhatsApp. Akwai hanyoyi daban-daban da ake yi, musamman idan kana da SIM da yawa, tunda shi wannan hanyar da zan nuna muku, kowane mutum ɗaya idan ka inviting za a baka 15. Sannan kai da kanka idan ka yi linkin ɗin, kullum za ka na samu kusan 900 bayan 24 hours. Kun ga kenan za a tara. Da haka idan kana da layuka da yawa, za ka yi amfani da dual space ka buɗe account da yawa, ka iya kai karan kanka ma za ka iya samu, ba sai ka yi gayyato wani ba, ko ba sai ka jira bayan 24 hours ka samu 900 ba. Mutane da yawa suna samun kuɗaɗe da shi. Da haka tunda kuna so, insha Allahu zan ci gaba da kawo muku da zarar sabo ya fito. To yanzu masu buƙatar yadda za su yi wannan, ku duba ƙasan bidiyon nan, description ko comment na farko akwai link ɗin, sai ku danna. Kuna danna kai tsaye zai shigo da ku cikin wannan wurin da kuke ga. To akwai ƙasashe daban-daban, sai ku zaɓi Najeriya ga ta nan, sai ku danna yes bayan kun zaɓi Najeriya. Sai wajen yare sai ku zaɓi English, sai kuma ku danna yes. Daga nan zai kawo muku wannan wuri kamar yadda kuke ga, sai ku sake danna yes. Abu na gaba sai ku danna log in now. Bayan kun danna zai kawo muku wannan shafi da kuke ga. To sai ku sa email ɗinku a nan, nan kuma ku ƙirƙiri password ku sa, nan ma ku maimaita wannan password ɗin da kuka sa. Daga nan sai ku yi verify ɗinsa, sai ku danna create account. Da haka yanzu za mu yi creating account ɗinmu. Bayan kun yi creating account kamar yadda kuke gani, sai ku danna wajen verify ɗin nan. Da kun danna kamar haka sai ku jira zai ɗan yi wannan, wato zai ɗan wana kamar haka, zai sa success. To daga nan sai ku danna create account. Bayan an danna create account zai sa muku success gashi nan. To yanzu abu na gaba, kai tsaye zai shigo da ku nan inda za ku yi login. Yanda ku yi login ɗin, za ku sa email ɗin da kuka sa, sai kuma ku sa password ɗin naku a nan wurin. Bayan kun sa email da password kamar haka, sai ku danna sign in kamar yadda kuke gani. Kuna danna sign in kai tsaye zai shige da ku cikin shafin kamar yadda kuke gani. To a nan take za su ba ku ₦150 ga ta kamar yadda kuke gani. So zai ƙara kawo muku wannan abin, sai ku danna yes nan. Nan ku ƙara zaɓar ƙasar ku, nan ma sai kenan sai zai buɗe ciki kamar yadda kuke gani. To gashi nan, idan kuka yi download za ku samu wato 225. Sannan idan kuka inviting, duk inviting mutum ɗaya ya zo ya yi wannan register kuma ya yi linkin device ɗinsa, ya yi linkin da WhatsApp ɗinsa, to nan ma za ku samu wato 1,500. Saboda haka yanzu bayan ka yi register, abu na gaba za ka iya fara danna wannan wurin domin ka yi installing wannan application domin ka samu 200 da wani abin kamar yadda kuke ga. To amma yanzu ba wannan za mu fara yi ba, za mu fara link device, wanda shine abin da idan ka inviting duk kowa sai ya yi wannan sannan za ka samu wannan 1,500 ɗin. Sannan idan ka yi link device ɗin shine zai baka dama duk bayan 20 hours suna sama 900. Saboda haka idan za ka yi link device sai ka duba da ƙasan nan ga wannan alamar, sai ya danna kanta kamar haka. Bacin an danna kamar yadda kuke gani zai kawo ku wannan shafi, sai ku danna nan inda aka rubuta full login, sai ku danna kamar haka. Bayan kun danna zai kawo ku nan. To a nan sai ku sa number ku ta WhatsApp wanda kuke so ku yi linkin ɗin. Na gaya muku kar ku yi amfani da normal number ku saboda za su iya banning ɗin WhatsApp ɗinku kuma kun ga kuna amfani da shi. Ku buɗe da wata sabuwar number ko kuma wani WhatsApp ɗin wanda dai ba ku damu da shi sosai ba, ko kuma ko da sun yi banning ba haka da matsalar WhatsApp dai. To sai ka zo sai ka sa number a nan kamar haka. Okay, sorry. Bari mu yi copy ɗin number tamu. To za ka sa number taka ne a nan wurin kamar yadda kake gani. Wato bayan ka sa number taka a nan kamar yadda kuke gani a nan wurin, gashi nan mun sa number tamu, wato number da muka yi WhatsApp ɗin. So sai ka danna wannan inda aka rubuta get key ɗin nan.
Gashi nan shine suka ce step 2 zaka, step 1 zaka sa wannan number, step 2 zaka yi open WhatsApp on your phone, sai ka yi click link device da sauransu. To zaka yi anan, zaka danna wannan wurin get key ɗin nan, za su baka wasu nambobi, ga su nan guda bakwai ne, ko mu ce guda, ga su nan dai 77 ne duka, sai ka yi copy ɗin su ka danna nan kamar haka. To yanzu sai ka yi minimize, sai ka fito, sai ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka wannan wanda ka shigar da number tasa kamar yadda kuke gani. To mu yanzu mun yi amfani da wato application ne, ko mu ce mun yi amfani da application da zai bamu dama mu yi cloning na WhatsApp ne. To yanzu mun shigo cikin WhatsApp ɗinmu, so sai mu danna wannan wuri ɗigo guda uku nan, sai mu danna kansa, sai mu shiga link device, gashi nan, sai mu danna link device, zai kawo mu nan wurin kamar yadda kuke ga, sai mu danna link a device. Daga nan zai nuna nan, sai mu danna use mobile data, sai mu danna shi, zai kawo mu sa security na wayar mu, sai mu sa. So daga nan zai kawo mana wannan wurin, sai mu duba da ƙasa ga inda aka rubuta link with phone number, sai mu danna wurin kamar haka. To a nan sai mu sa wannan nambobin da suka tura mana, wanda muka yi copy ɗinsu, wannan nambobi guda, wato wannan nambobi guda 777 ɗin nan ne. To su ne sai mu shigar da su a nan wurin. Okay, sorry, za mu shigar da su kamar haka. Misali gashi nan kuna gani. To bayan ka shigar da nambobin sai ka jira, a nan zai na login, sai ka jira har sai ya kammala wannan login ɗin kamar yadda kake ga. Da haka sai ka ɗan tsaya ɗan kaɗan, ɗan lokaci kaɗan domin ya kammala wannan login ɗin, domin ya haɗa ma WhatsApp ɗin da kuma shi wannan shafin nasu. Da zarar ya yi linking ɗin kai tsaye za ka ga ya nuna ma haka, wato ya yi active kenan. To yanzu sai ka fito, sai ka shiga cikin shi website ɗin, za ka ga zai nuna ma haka, gashi nan login successful, sai ka danna nan continue, zai nuna ma wannan kenan, ka riga da ka yi login na wayarka kenan. Shikenan ya linking kenan kamar yadda na faɗa muku. To yanzu idan ka tashi domin ka duba ka ga ko linkin naka ya yiwu, sai ka dawo ka taɓa wannan icon ɗin, sai ka zo ƙasa, sai ka shiga wannan wurin da aka rubuta bound WhatsApp number, sai ka shiga. To a nan za ka ga number taka gashi nan online, sannan ga adadin time ɗin da an yi, in aka yi 24 hours za su na sa ma wani percent. To shine yanda ake samun kuɗi da WhatsApp. Da zarar ya gama taruwa kuɗinka, za ka iya cire shi a nan take. Idan ka shiga ɓangaren wato revenue, a nan za ka ga komai da komai naka. Za ka yi adding account ɗinka in ka taɓa wannan wurin, nan wurin idan ka taɓa gashi nan wajen withdraw, za ka yi add bankin ka. To amma minimum withdraw ɗin sai ya kai 3,300 sannan ake fara withdraw. Za ka shiga nan wurin ne ka yi adding bankin ka, gashi nan za ka zaɓi select bank, select account number da sauransu, sai ka yi save. To da zarar kuɗinka ya kai, in ka zo ka shiga wajen withdraw ka sa amount ɗin nan wurin, in ka taɓa inda suka buɗe ka taɓa, to za su tura ma kuɗinka a nan take. Misali yanzu idan ka sa nan already ka zaɓi bankin ka, to sai ga sun sa ma kuɗinka a nan take. In har ya kai 3,000 da kamar yadda kuke gani 3,300 shine minimum withdraw, kawai dai daga 3,000 dai shine charges kuma shine kamar 300 da za su ɗauka. To wannan shine, da fatan an fahimta. Da haka masu buƙata, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description da kuma comment section. Sannan kada a je a yi da WhatsApp da aka san ana amfani da shi, saboda suna ɗan yin banning ne.